Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar da ke kula da tattalin arziki a wannan ƙasa ta buƙaci shugaba Tinubu da ya gaggauta dawo da ƙudurin dokar sabunta haraji da ke gaban zauren majalisar tarayya domin samun damar gyara kan kurakuran da ke kunshe cikin wannan ƙuduri. Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya ce mukamin minista da shugaba Tinubu ya baiwa Yusuf Abdullahi Ata wata babbar dama ce da ke tabbatar da jam'iyyar APC za ta lashe zaɓen shekarar 2027 a jihar Kano. Da alama har yanzu tsugunne bata karewa jam'iyyar PDP ba, biyo bayan wani taro da tsagin ambasada Aminu Wali ya gudanar da ke yin Allah wadai da zaɓen da ya tabbatar da Yusuf Ado Kibiya a matsayin shugaban jam'iyyar PDP jihar Kano. Gangamin da Aminu Gurgu mai filo a siyasar gidan Sardaunan Kano Malam Shekarau ke ganin ba za ta haifar da ɗa mai ido ba a jam'iyyar. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Bisa dukkanin alamu, kamfanin da ke dakon wutar lantarki na TCN ya kamo bakin zaren matsalar wutar da ke barazana ga makomar yankin arewacin wannan ƙasa 'yan kwanakin nan. Domin a jiya Laraba ne rahotanni suka tabbatar da hasken wutar ya ratsa mafi yawan sassan shiyoyin da ke yankin, ciki har da nan jihar Kano. Kamar yadda aka sani, an shafe kimanin makonni 2 da katsewar wutar, wanda ya bar al'ummar yankin cikin zulmi da rudanin rashin sanin takamaimai ranar da wutar za ta samu. Har ma dai a wajen waɗansu samuwa ko gyaran wutar a wannan lokaci bai zo da mamaki ba. Ta la'akari da yadda rukunin jagorori da wakilan al'ummar ƙasar suke wa matsalar rubdugu, tun da dai an ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Duka dai akan wannan matsala, ko a wannan rana ta Alhamis sai da kamfanin da ke rarraba hasken wutar lantarki na KEDCO a nan Kano ya karɓi bakoncin ministan wutar lantarki Mr. Adebayo Adelabu, wanda ya tattauna da masu ruwa da tsaki a fannin da nufin magance faruwar irin hakan a gaba. Har ma ministan ke yi wa al'umma albishir kan shirin gwamnatin tarayya na samar da ƙarin waɗansu hanyoyin samar da wutar lantarkin domin kaucewa faruwar ɗaukewar wutar a ƙasa baki ɗaya. Sai dai wannan shiri ko matakin da gwamnatin ke shirin ɗauka ya zama tamkar fargar jaji, tun da dai a cewar Tasiu Shehu Garko, ƙoƙarin da tsohon minista Saleh Mamman ya yi domin ganin an inganta fannin wutar a arewacin wannan ƙasa a wancan lokaci shine ya haifar da waɗansu da ba sa kishin yankin suka ƙulla masa makircin da aka tsige shi.
Manya-manyan ƙalubalen da muke fuskanta yanzu a arewacin Najeriya akan harkar da ta shafi wutar lantarki, kowa ya gani a lokacin da mai girma tsohon minista Injiniya Sale Mamman ya zo, ya yi ƙoƙari iyayensa don a samar da wutar lantarki a arewacin Najeriya mai tamu ba tare da wani abu ba a can jihar Taraba a yankin Mambila. To amma sakamakon wani irin yanayi na wasu mutane marasa kishi da suka yi masa bita da kulli har suka jawo mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cire shi daga mukaminsa. Kuma abin da nake so mutane su sani, har yau fa har gobe ba a faɗi me dalilin da isa Injiniya Sale Mamman aka cire shi daga mukaminsa ba. Sannan aikin nan da aka bayar a zamanin mai girma tsohon minista Fashola aka ba da aikin nan, shi Injiniya Sale Mamman zuwa iya tarar da aikin nan, kuma zuwansa na farko dan ishe da duniya cewar aikin ya zo yi ba wasa ba, igaya duniya cewar ko share gurin ma ba a yi ba, ballantana ma a fara aikin. To faɗan wannan gaskiya ita ta jawo masa, kuma dama an ce in zaka faɗi gaskiya faɗe ta, komai ta ka ja maka kabiya, domin ta ja masa alheri.
Honorable Tasiu Shehu Garko kenan, tsohon mataimaki na musamman a fannin masu buƙata ta musamman a gwamnatin jihar Kano. Daga batun matsalar hasken wutar lantarki mu koma kan batun tantance sabbin ministoci da shugaba Tinubu ya aike wa zauren majalisar tarayya. Tantancewar da ta babbaya da ƙura biyo bayan kalaman da sanatan arewacin Kano Barau Jibrin ya furta da ke shaidawa duniya nagarta da tasirin siyasar Yusuf Abdullahi Ata da aka naɗa mukamin ministan gidaje da raya birane.
Mr. President, the president of this country, we need to commend him for looking around to pick people like the nominee before us. And I tell you, and I want to confirm to you that Kano is now taken over By the APC, inshallah. With his appointment.
Sanata Barau ya ce shugaban ƙasa ya cancanci yabo da ya iya zakulo mutanen da ke gabanmu domin tantancewa. Na faɗa muku kuma ina son tabbatar muku cewa da yadda Allah APC ce za ta lashe zaɓe a jihar Kano da wannan mukami da aka baiwa Yusuf Abdullahi Ata, wanda kuma shine zai cike giɓin da muka rasa a jihar. Shugaban ƙasa, idan har kana biye da mu a wannan zama, muna ƙara jaddada godiya a gare ka saboda kana son Kano, wanda ba da jimawa ba ka baiwa jihar sharkwatar hukumar raya shiya arewa maso yamma.
You love Kano. Just recently you gave us the headquarters of North Development Commission.
Ba ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin kaɗai ba, shi ma babban nan kira Alkantara ya ce dole ne su aika saƙon godiyarsu ga jagaban. Domin naɗa Yusuf Abdullahi Ata mukamin minista wata dama ce ta samar da gyara kan kurakuran da jam'iyyar APC ke tafkawa.
To wa'annan 'yan balaja'un masu maganar minista a jihar Kano, mu dole mu gode wa Bola Tinubu saboda soyayyar da ya zo ya nuna wa 'yan jihar Kano, wannan mukamin da ya ba wa Atafage, saboda Atafage ya cancanta, Atafage mutumin kirki ne, Atafage ya rungumi 'yan jam'iyya, ya rungumi mutanensa, Atafage bai da wulakanci, bai da girman kai, Atafage kowa ya kai masa zai daga, in ma bai gani ba zai kira ka ya biyo ka daga baya. Muna jan hankalin wa'annan masu cogen, ana maganar wai za a kai petition wasu ƙungiyoyi da wani dattijan jam'iyya. Nan fa aka zo aka yi wa Maryam Shetty, wai me isa a jihar Kano sai a zo a rinka wata irin siyasa ne wacce ba za ta taba kawo mana ci gaba ba, ba za ta taba kawo mana haɗin kai ba? Mu matasan jam'iyyar APC yan Metropolitan muna godiya da Bola Tinubu wannan mukamin da ya yi wa Atafage. Oga ya ja a Kumbotso, yaro ya ja a Kumbotso. Kotu ta ce abu umarninta, oga ya ce abu umarninsa.
Baban nan kira Alkantara na wannan batu a lokacin da shi ma Honorable Murtala Abdullahi Gursum ke yin kira ga masu hamayya da wannan matsayi da Atan ya samu, da su zub da makaman su taho a tafiya tare domin ciyar da ƙasar gaba, tunda dai sun tabbatar da cewa sara da sassaƙa baya hana gamji tofo.
Muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana da aka tantance Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata a matsayin minista a wannan ƙasa tamu mai albarka. Muna amfani da wannan dama muna gode wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da mataimakinsa Distinguished Senator Barau A. Jibrin Maliya da Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da mai girma sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga a bisa haɗin kai da suka nuna mana wajen wannan tantancewa. Muna godiya da dukkan tsofaffin 'yan majalisa na jiha da suka zo gabaki ɗayansu, masu ci da wa'anda suka sauka, da tsofaffin ciyamomi da duk suka zo, da al'umma ƙaramar hukumar Fagge da ma jihar Kano baki ɗaya waɗanda suka rako mu har Abuja wurin wannan tantancewa, kuma gashi an yi ta lafiya an gama lafiya. Abinda muke da buƙata addu'a, a taya Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata da addu'a yadda ya fara wannan aiki a yau lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma muna jan hankalin dukkan masoya magoya baya, ko da wani ya zo ya yi wata magana mara kyau, mu ba shi haƙuri, mu ce ya haƙuri ya ga abin da Allah zai yi, tunda wannan abu zaɓi ne na Allah, Allah ne ya kawo shi.
Honorable Murtala Abdullahi Gursum kenan, guda cikin na hannun daman sabon ministan gidaje da raya birane Honorable Yusuf Abdullahi Ata. Da wannan kuma bari mu karkato da akalar shirin cikin siyasar Kano da babu mai iya mata sai ɗan kanan. Ana kuma iya tabbatar da wannan batu ne kan kalaman da aka jiyo tsohon wanda ya nemi takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC Malam Inuwa Waya ya furta, na yin kira ga 'yan siyasa da su ajiye adawa su zo su taimaka wa gwamnan Kano wajen wanzar da ayyukan da za su taimaki Kanawa. Kalaman da suka daɗaɗawa Abbas Shehu ɗan Small har ma ya ga dacewar ya jinjina wa Malam Inuwa.
Muna gode wa Excellency Malam Inuwa a Waya, duba da yadda ya bugi ƙirji ya zo ike gaya wa al'ummar jihar Kano gaskiya, ike gaya wa 'yan siyasar jihar Kano gaskiya, a tausaya al'ummar jihar Kano, a duba halin da suke ciki, a bar gwamnati ta yi aikinta. 'Yan siyasa mu zo mu yi magana ta siyasa, mu yi adawa in za mu yi adawa inda gwamnati ta sauɗe, inda za a ce ta gyara ta. Malam Inuwa Waya, mutanen jihar Kano sun yi farin ciki da jin program ɗinka. 'Yan siyasa irin ku ba ku da yawa, shi sa muka ce al'ummar jihar Kano irin ku wayanda kuke da arziki, kuke da sutura, ba ku da wata buƙata, irin ku ida ce a bawa dama a sahale, domin ku ne kuke da kishin da ba ku da wani abu da kuka manta, ba ku da wata buƙata a gwamnati. Idan Allah ya ba ku dama za ku zo ku taimaka al'umma. Don haka Malam Inuwa Waya, al'ummar jihar Kano sun ce suna godiya, kuma ka sha kuruminka 2027 idan Allah ya kamu akwai lintsimemiyar kujera da al'ummar jihar Kano za su yi ma tukwici da ita.
Yayin da Abbas Dan Small ke wannan yabo, shi kuma na Uche Mai Goro na ganin tun dawowar demokuraɗiyya 1999 ba nagartaccen gwamna tamkar Abba Gida Gida ba. Sai dai Manin ya ce kash, Abban bai dace cikin kwamishinonin da ya naɗa ba.
Daga 1999 zuwa 2023, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwamna. Aka zo Allah ya kawo wata guguwa, mai girma Malam Ibrahim Shekarau sai da ya shekara 8, 2011 Allah ya ƙara dawo da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya maimaita shekara hudunsa. Ba a so, ba a so Allah ya kawo Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shekara 4, shekara hudun fa bai ci gwamnatin nan ba. Aka zo juyin juya hali, Allah ya dawo da mu 2023, Allah ya kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf, fari mai fara aniya. Ni tun da nake gwamnati ban taɓa ganin gwamna sahihi mai ƙaunar jihar Kano, mai sai ci gaban jihar Kano, mai tausayi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma kuma fa akwai matsala. Matsalar Injiniya Abba Kabir Yusuf matsala ce ta kwamishinoni. Mai girma gwamna, akwai mutanen da ba su da mukamai amma sun fi wa'annan kwamishinonin. Yanzu akwai wani yaro Mustapha mai fada, akwai wani mutum a Nasara Local Government Almunawwara, akwai Jamilu na yan katako, gudunmuwa suka bar a tafiya Kwankwasiya. Mai girma gwamna, a kula da su.
Manu Uche Mai Goro kenan daga ƙungiyar Biyu Tafi Ɗaya a siyasar Kano. Kanan da ƙasa da mako guda aka gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da tuni suka fara gudanar da ayyukan da ke gabansu. Ayyukan da Honorable Ahmad Ibrahim Mai Kure, shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, ke cewa zai fara da fannin ilimi da lafiya kamar yadda yake kunshe cikin manufofin Kwankwasiya.
Ina son tabbatar musu cewa abubuwan more rayuwa da ake, musamman ma a polisin mu na Kwankwasiya, shine ba da ilimi, ilimi, ilimi da kuma yawan lafiya da mai girma gwamna yake a jiha, da kuma abubuwan more rayuwa da ake yi irin su empowerment da ake wa mata da sauransu. Mu ma Allah ya da za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi wannan a ƙaramar hukumar ta Tarauni insha Allah. Na gode mu ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri. Kuma a madadina ni da iyalina muna miƙa godiyar mu musamman da injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗarikan Kwankwasiya na duniya gabaki ɗaya, da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakin sa kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kuma al'umma ƙaramar hukumar Tarauni da suka fito kwansu da kwarkwatan su ranar Asabar suka kaɗa mu ƙuri'a mai rinjaye, musamman su jama'a ƙaramar hukumar Tarauni. Na musu godiya ƙwarai da gaske. Na gode da saka da alheri.
Ba ga shugaban karamar hukumar Tarauni Honorable Ahmad Ibrahim Kura kaɗai ba, shi ma takwaransa a karamar hukumar Gari, wato Honorable Hashim Garba Mai Sabulu. Bayan aika saƙon godiya ga waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen tabbatarsa akan wannan matsayi, ya ce ya shirya tsaf domin daƙile raɗaɗin rayuwar da jam'iyyar APC ta jefa al'umma.
Muna godewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagorar ɗarikar Kwankwasiya na duk duniya. Muna godewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano. Muna godewa mai girma dibiti gwamnan jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalamu Gwarzo. Muna godewa sifika na jihar Kano. Muna godewa jagororinmu na ƙaramar hukuma. Muna godewa caucus chairman. Muna godewa shugabancin jam'iyya na NNPP na ƙaramar hukumar Gari. Muna godewa al'umma ƙaramar hukumar Gari baki ɗaya waɗanda suka fito suka dangwala wa jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gari, wanda Allah ya ba mu nasara muka zama mu ne zaɓaɓɓu a ƙaramar hukumar Gari. Sannan muna kira ga al'umma ƙaramar hukumar Gari, Allah ya saka musu da alkhairi saboda sun yi aikin ceton al'umma. Wannan jam'iyya mai tsintsiya ta sako mu a gaba tana neman ta kashe al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Yunwa ya ishi al'umma. To insha Allahu wannan dama da muka samu, jam'iyyar NNPP da mu ciyamomi za mu tsaya mu ga mun fito da a'i daga rogo.
Honorable Hashim Garba Mai Sabulu, shugaban karamar hukumar Gari, na shan wannan alwashi, a iya cewa tuni takwaransa a karamar hukumar Dala Honorable Siraja Imam yayi nisa. Domin kuwa an jiyo shi yana kaddamar da rabon tallafin kuɗi naira 50,000 50,000 ga mata 200 da ke yankin. Duka dai a ƙoƙarinsa na rage raɗaɗin rayuwa ta hanyar dogaro da kai.
Amana ce na karɓo, ni ina ganin wato babu burgewa a ciki. Aiki aka sa ni na zo na aiwatar da aiki. Amma akwai kashedi, kuɗin nan naira 50,000 ne, na ga wadda mijinta ya rakota. Kar a ɗau kuɗin mota a ciki. In kin koma gida, ku yi sana'a, duk da dai ba a shiga tsakanin miji da mata. Ni kuma ina da wani garanti, Hajiya Kwamishina, 'yan Dala 'yan gaske ne, mu ba ma karɓar kamashi. Irin funcen nan da ake yi, na tura ki kin samu 50 ba na 20 ɗau 30, mu ba ma yi. To ni 'yan Dala zan ce Allah ya shi muku albarka, dan na san ba za ku ɗauka ba. Idan aka baki kuɗinki, ko ciyaman ɗinki na mazaɓa, ko jagoranki, kai ya buɗe miki ido, wannan kuɗin Excellency Abba Kabir Yusuf shine ya ce a baki. Naira miliyan 260 a ƙwaryar jihar Kano, ya ce a ba mata 5,200, wannan suna daga cikinsu.
Sai dai yayin da mutan karamar hukumar Dala suka fara amfana daga zaɓen da suka yi wa Honorable Siraja Imam, suko al'ummar karamar hukumar Kumbotso sun gudanar da addu'ar alkunuti kan masu ƙoƙarin danne musu haƙƙin abin da suka zaɓa a kujerar shugabancin ƙaramar hukumar. Kamar yadda Honorable Iliya Adamu Dan Maliki ke ƙarin haske.
Magana ce da Rabiu Kwankwaso da shi yan Kumbotso suke rigima akan ɗansu ya shiga takara ya samu nasara, amma ya ce ba zai bashi shi, ga wannan zai bawa. To wannan shine dalilin da isa muka ga cewa bari mu zo mu yi addu'a mu roki Allah, Allah Ubangiji ya dawo mana da haƙƙin mu.
Me hujja kuna cewar shi Kwankwaso shine yake da ruwa da tsaki na ganin cewar wannan fitina na ci gaba da faruwa?
Eh, hujjar mu shine a jiya ma ya shigo garin Kano, abin da ya zo shine lalle sai an rantsar da wancan yaron da yake so, nan kuma ga abin da doka ta ce.
Amma wa ya faɗa muku haka?
Mun tabbatar da wannan ai, ka je ka bincike, ya zo Kano jiya, abin da ya kashi kenan. Ya kirawo yaron, sun yi maganganu da su, yana son lalle sai an rantsar da shi, an karya doka. Mu kuma a matsayin mana yan Kumbotso wanda muka bi doka muka samu, wallahi ba za mu bari ba. Wallahi akan wannan kujerar ta Ali Musa Haduwoka, Allah sai dai a rufe zaɓen jihar Kano.
Tun da rigima ce ta cikin gida, a zauna mana a sulhunta.
To rigima ta cikin gida ai mu muka yi nasara, mu Allah ya bawa, mu ne muka bi ka'ida, mu muka yi komai. Kuma da adalci ma kamar yadda ka faɗa, tunda rigima cikin gida ce, dukkanin mu ayyansa ne. Dan me zai je ya ɗauki wani sai ya riƙa nuna su yake so, mu baya son.
Ba cancanta yake kallo.
Ba cancanta yake kallo. Wani yarjejeniya ce suka yi da yaron na wani abu, duk mun sani.
Zargi.
Ba zargi bane Alhaji, ka daina magana zargi.
Yarjejeniyar me?
Yarjejeniya ta an kafa lokar gama nan a riƙa kahi mu raba.
Honorable Iliya Adamu Dan Maliki kenan, inkiya Iliya Yalo a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kamar yadda watakila wasunku suka sani, jam'iyyar AA wato Action Alliance na daga cikin jam'iyyu shidan da hukumar zaɓe ta KANSIEC ta tabbatar da shigarsa cikin zaɓen da ya gabata. Sai dai a iya cewa baya ta haihu, domin an jiyo Alhaji Ali Yunusa Ɗandago da ke da'awar shugabancin jam'iyyar ta AA na mamakin jin an ambaci jam'iyyar cikin jerin waɗancan jam'iyyu, bayan kuma iya sanin su ba su mika sunan ko da mutum guda da sunan ɗan takara ba.
To ni dai gaskiya a matsayina na shugaban jam'iyyar da aka zaɓa, ba da masaniyar shiga zaɓe da aka yi. Ba a kirawo ni ba, ba a zauna da ni ba, kuma ban ba da sunayen mutane ba, ba wani abu da aka yi da mu.
Da aka yi aka ga tambarin ita jam'iyyar AA din a jikin ballot paper din da aka yi zaɓe?
Eh, ballot paper wannan tunda hukumar zaɓe ce za ta buga, za a iya ganin ballot paper jam'iyya, tunda jam'iyya ce mai rijista tana cikin jam'iyyu guda 18. Amma ba wannan ya kamata ka tambaye ni ba, sai ka ce ina tag na 'yan takarkari ko kuma tag na jam'iyya wanda suke kayi jam'iyyu, wanda ke duk iyaka kewayen da muka yi ba mu ga tag ɗin jam'iyyar Action Alliance guda ɗaya ba. Kuma waɗansu mutane sun zo sun ce wai an shiga zaɓe, to mu ba mu da masaniyar wannan abu. Wannan shine na isa mu ga cewar dole mu zo mu haƙurƙurtar da mutanen mu na lokar gamin 44, kada su ɗauka cewar uwa an shiga zaɓe ba mu shiga zaɓe ba, kuma ba a yi da mu ba. Sai ya haƙuri kaɗan, in Allah iso iya yarda a cikin wannan satin daga nan zuwa ranar Asabar ma za mu kirawo taro na jiha da na ƙananan hukumomi baki ɗaya domin mu sake faɗan matsayinmu.
Alhaji Aliyu Yunusa Ɗandago kenan, wato Ɗanladi, shugaban jam'iyyar AA a jihar Kano. Da alama ita ma jam'iyyar PDP na cikin rudani tun bayan zaɓen shugabannin jam'iyyar a nan Kano da ta baiwa Alhaji Yusuf Ado Kibiya damar ɗarewa shugabancin jam'iyyar. Zaben da a iya cewa ya bar baya da ƙura ta la'akari da ƙin amincewa da tsagin ambasada Aminu Bashir Wali ya yi da wancan sakamako. Dalili ma kenan da tsagin ya gudanar da wani gangami na masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomi 44 domin bayyana matsayinsa. Cikin waɗanda suka gabatar da jawabi a wancan waje har da tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Honorable Sadiq Amin Wali, da ke ɗora alhakin halin ƙaƙa na kayan da PDP ta samu kai a jihar a wuyan waɗansu jagorori.
An yaɗa gari ga baki ɗaya akan ma ana cewa mun ci ƙuri'a 15,000. Alhamdulillah, Allah saka masa da alheri. Amma fa a san cewa ba Sadiq bane ya ci 15,000. Bello Hayatu Gwarzo ya ci 15,000. Malam Ibrahim Shekarau ya ci 15,000. Yusuf Ado Kibiya ƙuri'a shi 15. Dukansu ba wanda ya ci ƙuri'a da ta wuce 15,000. Ko ya ce ya yi PDP ko ya ce ya wani abin da. Tunda dai su ne muka sa gaba muka ce ku ne jagoro. Duk wanda yake nan wajen ya san abin da ya gudana wannan karan da aka zo zaɓe a jihar Kano, kuma ya kamata ya zama mana darasi. Me amfanin jam'iyya? Yadda aka faɗa a baya, jam'iyya kuma ta ƙoƙari ta ci zaɓe da magoya bayanta masu adalci wanda za su waiwaya kuma su yi wani bayan su adalci don a samu sauƙi a cikin al'umma. Amma an zo an yi wani abin da ba al'umma ba ce a gaba, shi yasa Allah ya bar mu da iyawanmu. Dan Allah jama'a, wannan abin ba na ragwanci ba.
Honorable Sadiq Aminu Wali kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP. Sai dai ahalin siyasar gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau irin su Aminu Gurgu Mai Fulo na mamakin jin yadda wancan tsagi ke adawa da nasarar da Yusuf Ado Kibiya ya samu na shugabancin jam'iyyar. Bayan kuma a cewar Gurgun ya san sun cika dukkanin waɗansu sharuɗa da doka ta tanada.
Na ji an yi taro ƙarƙashin Sadiq Wali da Ibrahim Little suna ƙalubalantar zaɓuɓɓukan da aka yi mazaɓu da lokal gamman da jiha ƙarƙashin Yusuf Ado Kibiya, wanda zaɓen nan an yi shi a gaban wakilai wanda suka tabbata cewar za su yi bisa doka da oda, kamar DSS, kamar INEC, kamar wakilan da aka turo daga Abuja cewar su sa idanu, wanda duk mai ruwa da tsaki da delegate an yi zaɓen nan bisa doron doka da oda. Wanda ciwon hassada ne cikin bidiyo ko aila ko ya kashe Little da Sadiq Wali, ko kuma ku zura idanu Yusuf Ado Kibiya da Malam Ibrahim Shekarau su ta gaba. Kuma wane ne jagoran jam'iyyar PDP da kace ƙuri'a 15,000 ta Bello Hayatu ce da ta Malam Ibrahim Shekarau da ta waye? Ai kai ne ɗan takara ala nasara a mazaɓarka a akwatinka ƙuri'a 16 aka samu kacal, ina taka ina ta 'yan uwanka. Kuma ina tabbatar muku wannan abun ba zai haifar wa da ɗa mai idanu ba.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP. Daga jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano kuwa, Basiru Dauda Kunya ne ya bakunce mu da yawun wakilin mutan Ungogo da Minjibir a zauren majalisar tarayya, domin aika saƙon godiya ga gwamnan Kanawa biyo bayan tabbatar da biyan mafi ƙarancin albashi naira 71,000.
Madadin Right Honorable Sani Adamu Wakili, mu yaba wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Abdulsalam Gwarzo akan irin wannan ƙoƙari da suke ta ci gaban wannan jiha tamu. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya shiga lamarin su gaba ki ɗaya. A madadin Right Honorable Sani Adamu Wakili, domin in yi wannan godiya bisa wannan implementing din da yayi na minimum wage, mafi ƙarancin albashi 71,000. Alhamdulillah, gwamna ya yi ƙoƙari sosai, ya yi abin ayaba masa. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Right Honorable Sani Adamu Wakili, yau ta fi jiya. Ma'aikatan Kano, mai girma gwamna, suna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amma shi batun wancan wakili da kake ta magana, misali al'ummar Ungogo da Minjibir me za su iya bayyanawa a ƙasa misali?
Abin da za su bayyana shine kamar irin ayyukan alheri da yayi wanda ido ya gani kuma kunne ya ji kuma kafa za ta taka shi. Akwai albishir mai tsoka da za a tabbatar da shi a kanin Ungogo da Minjibir, abin da ya shafi raya ƙasa.
Basiru Dauda Kunya kenan daga yankin ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir. Su kuwa mutan Kumbotso kaɓakin arziki suka karɓa daga hannun Alhaji Yusuf Hassan Darma. Yayin gangamin rabon tallafin nema aka jiyo Abubakar Abdullahi Kana Baro na yabawa da wannan jin kai da Darman yake wa al'umma, musamman a wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa.
Tallafi ne mai girma Alhaji Yusuf Hassan Darma yake so ya bayar, ganin cewar an shiga cikin wani yanayi na damuwa wanda akwai daga cikin jama'an nan wanda za su rabauta da kuɗi kimanin naira 200,000, ko wanda za su rabauta da 100,000, ko wanda za su rabauta da 50,000, da yawa daga ciki kuma za a rabauta da naira 20,000 20,000. Ya rage raɗaɗi na wannan rayuwa da muke ci. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna kira ga wannan gwamnati ta mai albarka ta yi lura, ta yi duba da irin wannan abu da wannan bawan Allah yake, mutumin da yake ɗaukowa da ajiwunsa yake yi. To irin su ne ya kamata mu ga cewar abin duk da za a yi na al'umma to an ja su a jiki, an danka musu, ba don gobe da sako zai je ko ina. Bawan Allah nan an yi taro makamancin wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. An gabatar da fitilu wanda aka ba wa mazaɓa 13 a ƙaramar hukumar Birni. Ana da matsala da mashasharar matsalolin tsaro, wanda wani rashin haske yana da arara matsalar tsaro. An zo an raba tallafi ga masu rauni, musamman mata, da tallafi na 'yan makaranta, da tallafi na harkokin jarrabawa.
Abubakar Abdullahi Kanabari kenan, ɗan kasuwa a Kanon Dabo. Duka dai a wajen wancan taro, Malam Aliyu Mamman Maimari da shi ma ƙungiyarsa ta kasance cikin jerin ƙungiyoyin da suka karɓi wannan tallafi, ke aika saƙon godiya tare da fatan ganin Alhaji Yusuf Hassan Darma ya dafe wani babban mukami a ƙunshin gwamnati.
Ƙungiya ta, alhamdulillah, ta dace da tallafi na naira 500,000. Akwai kuma ƙungiyoyi da aka ba masu 300,000, akwai masu 250,000, duka an ba mu a wancan karo da aka yi, wanda kuma muna godewa ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ga misali, ya kaji da aka baka wannan tallafi?
Na ji daɗi domin tallafi ne wanda in Allah ya yarda zai zamanto akwai tafiyarwa mai kyau da kuma ainihin cika bururrukan abin da muka sa a gaban na tallafawa al'umma da ita kanta manufar wannan ƙungiya ta Yusuf Darma. Gaskiya muna kira da abin da ya shafi shugabanninmu, ma'ana tun daga kan gwamna har zuwa ƙasa. Sun san wane ne Yusuf Hassan Darma, sun san gudunmawar da ya bayar, su yi duba da tallafi da yake bawa al'umma da kuɗinsa na kasuwa ba tare da ya samu mukami a gwamnati, ɗau gwaggwaɓan mukami su bashi, domin su kansu suna buƙatar wanda za su tallafa musu.
Aliyu Malam Mamman Mai Mari kenan, guda cikin waɗanda suka amfana da Tallafin Alhaji Yusuf Hassan Darma.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman da suka shirya shirin. Nasir Salisu Zango ne jagora, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.